Assalamu alaikum jama'a, har kullum ni ne naku Karat, ina muku fatan alkhairi. Kamar yadda bayanai suka gabata a baya, inda na kawo nau'ikan waɗansu abinci da muke cin su bisa kuskure. Lallai ba cin abinci shine matsalar ba, amma yadda muke cin sa shine yake jawo mana wasu cututtukan wasu lokutan da dama. Shin ko ka san cewa ko yawan cin gasasshen naman da muke ci a bakin titi yana da matuƙar illa ga lafiya sosai? Lallai kowa ya san nama yana da daɗi kuma yana da amfani, ba wanda zai ce ka daina cin nama, sai dai yadda kake cin sa shine yake da matsala. Kowa ya saba yau yana cin gasasshen tsire ko balangu, wato gasasshen nama, ko gasasshen kifi ko kuma gasasshiyar kaza. Hakan ba laifi ba ne, amma akwai illa sosai, musamman yadda in ka duba hayaƙi ake sakawa a gasa wannan naman. Illar tana cikin hayaƙin, duk da cewa wannan hayaƙin shi yake ba naman wani ɗanɗano na musamman da zai sa ka ji kana son ka ci shi. Amma a cikin wannan itacen ko gawayin da ake gasa wannan naman akwai abin da ake cewa carcinogens, ma'ana waɗansu abubuwa da suke kawo kansa a jikinsa, musamman abin da a Turance ake ce musu polycyclic aromatic hydrocarbons, wanda misalin su ya haɗa da abin da ake cewa benzopyrene. Sannan akwai kuma wasu ɓangaren da ake ce musu nitrosamine. Waɗannan gaba ɗaya ana samun su cikin wannan hayaƙin itacen, kuma wannan an bincike ya nuna cewa suna kawo kansa. Matsaloli da dama an rubuto cewa yawan cin wannan gasasshen nama ko kifi ko kaza yana kawo abin da ake cewa stomach infection, ma'ana infection na cikin ciki, inda ya haɗa da samar da zawayi ko kuma ciwon ciki mai tsanani. Bincike da dama sun nuna ko sun rawaito cewa yawan cin gasasshen nama yana kawo abin da ake cewa kansa ta cikin ciki. Wasu binciken suka ce in har ya zama maka dole sai ka dinga cin wannan gasasshen nama, to kar ka ci ya wuce sau ɗaya ko sau biyu a sati. A bar shi, ba za ka iya daina cin wannan naman ba. To ga shawara. Ɗan uwa, shin ko ka san kwa cewa yanka su kabeji da cucumber da albasa da tumatur a cikin nama yana rage illolin wannan carcinogens ɗin ko kuma abubuwan da suke kawo kansa a cikin wannan naman? Hakan yana da kyau. In har ya zama maka jiki lallai sai ka ci naman, kar ka bari ka dinga cin sa haka kawai. A dinga yanka ma ɗaya daga cikin abubuwan da na lissafo kamar tumatur, albasa ko kabeji ko kuma cucumber, domin su suna ɗauke da wasu nau'o'in abubuwan da in suka haɗu da wannan naman za su rage masa illolin da yake kawowa a cikin cikin naka ko kuma jiki gaba ɗaya. Sai mun kula sosai. Ina fatan samun lafiya da zama lafiya. Har kullum ni ne naku Karat, na bar ku lafiya, sai anjima.